Fariza, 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 Fariza.
Hajiya Farisa, ko za ki yi ma 'yan jarida bayanin yadda wannan al'amari ya kasance?
Ko za ki gaya mana tsakaninki da Ayman Habib?
Hajiya Farisa, shiru ba abin da za a fi miki face illa.
Fyaɗe ne ya yi min na kashe shi.
Shi ne kwakwaran hujjan ki wannan?
To Hajiya Farisa, babu wani bayani za ki ɗan ƙara mana saboda yanayi na masu saurare?
Hajiya Farisa.
Farisa. Hajiya Farisa. Hajiya Farisa.
Ba na zaunar da ke bane domin in saurari kukanki. Ina son in miki tambayoyi guda biyu kacal. Me ya alaƙa ke da Ayman Habib? Matsayinki na mata aure na babban attajiri.
Ya aka yi haka ta faru, Fariza? Garin yaya? Ki faɗa min abin da yake faruwa don Allah. Hankalina a tashe yake. Zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan ba. Ya aka haka ta faru, Fariza? Kin san wace ce ke a gurina? Kin san matsayinki? Shi yasa nake tausayinki. Ina ƙaunar ki. Shi yasa nake takaicin abin da ya faru da ke, Fariza. Mutanen gari suna da cece kuce. Kowa da irin abin da yake faɗa. Wallahi wata magana ma an gaji sai ka ji kaman za ka mutu saboda baƙin ciki. Don Allah Fariza, ki gaya min menene alaƙar ki da Ayman Habib?
Muna sauraron ki. Kuka ba zai miki maganin komai ba. Ki gaggauta sanar da mu abin da ya faru. Hukuma ba wasa ba ce, don haka ba za ki wasa da hankalinmu ba.
Duk mai hankali ya san abin da ya faru da ni. Kun sani abin da yake min ciwo. Me yasa haka ta faru da ni? Domin abin da ya faru da ni ya ɓata ni kuma ya ɓata ahalina. Na san kuna da tarin tambayoyin da kuke so ku mun. Amma yau ni nake so in tambaye ku. Kes ɗin da ake yi a kaina, shin waye ya daidai, waye kuma ya kuskure? Daidai ne a yi wa mace fyaɗe, musamman ma mata aure? Ko kuma daidai ne ka kashe wanda ya yi mata fyaɗen? Duk abin da kotu ta yanke min, zan karɓi haka a matsayin ƙaddara. Amma daidai na aikata, duk da kasancewar jikina ya mutu akan abin da na aikata, ba na taɓa nadama. Don babu macen da za ta yarda hakan ta faru da ita, muddin ta kasance mace ta gari. Ni ce muryar wannan matan, kuma ina tare da ku.
Hajiya Fariza ƙara girmama yake. Kasancewar fyaɗen 'ya'ya mata kullum ƙara yawaita yake yi. Wannan ita ce shari'a ta farko wacce hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta fara shiga a wannan ƙasa. To masu sauraron mu, muna fata ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda kes ɗin Hajiya Fariza, matar babban attajiri wato Kabir Suleiman. To a halin yanzu dai kotu ta ba da belinta kafin a dawo a ci gaba da shari'a. Wannan kenan. A ta ɗaya ɓangaren kuma, Jarumi Sultan ya ba da kyautar gidaje wa talakawan da ke yankinsa.
Fariza. Ina so ki ƙoƙari ki cire damuwa a cikin ranki saboda ina gudun wani abu ya samu lafiyarki. Na so a ce gida aka bari muka koma tare da ke, amma na yi su ba da belinki in koma gida da ke sun ƙi yadda. Ina baƙin ciki idan na ga jami'an tsaron da suke kewaye da hotel ɗin nan duk dan a dalilinki.
Ai mai laifi shi yake tsoron 'yan sanda. Na gode da kulawar da kake bani.
Ba damuwa. Ni zan zo na koma, amma zan dawo wani lokacin. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri, ki daina kukan da kike, kuma ki ci gaba da addu'a.
Fariza duniyar tana da faɗi, ki shuka kairi, ki girbe daɗi. Zama da masoyi ya zarce kuɗi, komai kike so zai miki dan zumuɗi. Ko za ya sha wuya, Fariza don ki ji daɗi. Ki dariya, ki gane Fariza.
Hello, barista.
Ki kunna talabijin ɗinki ki saurari labarin da ake yi.
Bisa sabon labarin da muka samu a yau akan kes ɗin Hajiya Farisa, lauyan gwamnati wanda ya anshi wannan kes ɗin ba kowa ba ne illa Faisal Sani. Za ku biyo mu ku ji ta bakinsa. Assalamu alaikum, malami, za ka ce dangane da wannan shari'a?
To ya sani na dai insha Allah wannan shari'a ba za mu taɓa daga ƙafa a kanta ba. Har sai mun kwatowa Ayman Habib hakinsa bijai sai wara.
Ka tabbatar da hakan?
Insha Allah jama'a ba za su tabbatar da haka.
To, Allah ya nuna mu wannan ranar kowa ya gani da idonsa.
Daure Fariza, ki sauya hali.
Waye wannan barista Faisal ɗin?
Ƙwararren lauya ne wanda ya ƙware wajen ƙirƙirar ƙarya domin ya tabbatar da ita zuwa gaskiya. Kuma tun daga shari'a ta farko zuwa ta ƙarshe bai taɓa yin rashin nasara ba.
Amma ba ka buƙatar wata shaida akan wannan lamarin domin mun riga da mun gama haɗa komai. Duk wani abu akan Aiman mun riga da mun gama da baban shi. Don haka babu wani daga baya da zai zo ya tsorata mu.
Haka ne mana, amma dole ne sai mun kula sosai fa. Sannan akwai SP Sultan Abdulrazak. Shi kaɗai ne mutum da zai iya taimaka mana a wannan kesin mu samu mu yi nasara.
To amma ɗan sanda ne.
Ƙwarai ma kuwa ɗan sanda ne, amma yana da matuƙar son kuɗi sosai. Komai zai iya yi in dai za a ba shi kuɗi. Za mu jarraba shi mu ga irin taimakon da zai yi mana. Yanzu haka na kira shi na sanar da shi akan komai, kuma na tura masa da naira miliyan 1 cikin akawun ɗinsa. Na tura mai adireshin ki da kuma komai naki. Zai zo ya same ki a inda kike, amma ba kada ki ji tsoro Malama Fariza. Na tabbata mu ne da nasara.
Fariza, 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 Fariza.
Sunana ASP Sultan Abdulrazak.
Na san da zuwanka. Hello, barista.
Hello, barista.
Ina fata ka ga kuɗin da aka turo maka.
Eh, kuɗi sun shiga har ma na bi ta kansu. Amma dai waɗannan kuɗaɗen advance ne na wannan aikin ko? Dan gaskiya wannan aikin ba zan yi shi akan waɗannan kuɗaɗen ba.
Kada ka damu kaji, inda kuɗi ne baka da matsala.
Ha, ba ka da matsala in dai aiki ne, in dai ni ne za ka samu aiki in dai akwai kuɗaɗe.
Kai dai ko ina so ka zama mai cika alƙawari da kuma yin abin da ya kamata. Da sauran abubuwan da kake son sani, za ka sani daga bakin Hajiya Fariza. Ni dai sai an jima domin ina wani aiki da nake yi yanzu.
Shikenan, ba damuwa, na gode.
Ba a shan sigari a nan.
Me yasa?
Na faɗa maka ba a shan sigari a nan.
Amma kuma ai da akwai matsala. Domin ƙwaƙwalwata ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba idan ba tare da na sha sigarin nan ba. Malama Farida, ni fa ba na son kalmar a'a. Gabaki ɗaya sai na ji duk babu daɗi. Maganar kes ɗinki kuwa kada ki damu. Komai zai tafi daidai.
Babu matsala idan an karya doka?
Me a ciki idan an karya doka? Muna rayuwa a ƙasar da iya 'ya'yan iyaye masu gaskiya ne kaɗai ake lalata rayuwarsu ta hanyar yi musu fyaɗe da kuma kisan wulaƙanci. Me amfanin doka? Musamman ma a kanki.
Wane bayani 'yan sanda suka baiwa barista Faisal?
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da gayya.
Kuskure ne dan na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata? Barista ya faɗa min cewa za ka gaya min wasu bayanai, shi yasa ya baka dama ka zo wurina.
Wato Fariza, a tambaye ki. Wai tsakanin kofi da madara, wanne ne yake canja wani ne? Kamar a kesin nan naki, kofi shine wanda ya canza madara. Ina nufin na san duk abin da ya faru.
Ba shi na tambaye ka ba.
Kin ga waɗancan files ɗin? Duk abin da na rubuta a ciki, na miƙa wa kotu gobe, su ne hujja a kanki.
Ai bayanai suna kotu.
Ƙwarai kuwa, kotu da bayanai take amfani. Amma duk abin da na rubuta a jiki na miƙa wa kotu sun zama hujja. Kin ga kuwa ni ne hujjarki. Ba ki sha lemon ba. Fariza, ina so ki kwantar da hankalinki. Wannan kesin naki mai sauƙi ne. Ki ɗauka cewa kamar an gama. 'Yan sanda sun dage sosai akan sai sun gano gaskiya, haka shi ma barista Faisal Sani.
Ba za su iya canza gaskiya ba.
Za su canja wannan gaskiyar da kike magana a kai.
Na yi dogon nazari sosai a kan kesin nan naki. Amma abu guda ɗaya ne ke yawan yawon yi min yawo a ƙwaƙwalwata. Da zuwanki kamfanin Kabir, da aikinki, da kuma aurensa da kika yi gaba ɗaya bai wuce wata 8 ba.
Bayanai ka zo ka bani ko kuma ka zo tuhumata ne?
Ni fa kuɗi na zo nema, Fariza. Dole sai kin daina ɓoye min komai. Ki fito ki gaya min gaskiya. Shin kin tabbatar shi Alhaji Kabir ɗin ko yana son ki? Ya kamata ce ya shiga cikin kesin nan naki sosai. So amma kamar yadda nake ji an ce so ɗaya ya ji, kuma belinki ma kamar ba shi ya je ya karɓa ba. Haka ne?
Gaskiya ɗaya ce. Na auri Kabir ne saboda ina son shi. Aure baya yiwuwa sai da soyayya. Sannan kuma kuɗin da aka tura maka a account ɗin shi, nashi ne.
Kuɗi ba shi yake nuna ƙauna ko soyayya ba. So nawa ne ake yin aure don biyan buƙatar rai? Ana yi da yawa. Kamar yadda ke ma kika auri Kabir.
ASP.
Fariza, kin auri Kabir ne saboda arzikinsa, shi kuma ya aure ki ne saboda kyanki. Alhaji Kabir kowa ya san mutum ne mai son abubuwa masu kyau, ko da tufafi ne. Ki gan shi fes fes, izina kaya masu kyau. Amma ko da ya aure ki, ni na san ba shi da lokacinki. Saboda tafiye-tafiyen yau yana waccan ƙasa, gobe yana waccan ƙasa.
Dakata, ya ishe ka haka. Ya kamata ka sani ka fara wuce gona da iri.
Ba haka ba ne, Fariza?
Ya isa, ya isa, duk abin da kake faɗa ba haka ba ne ba.
Fariza, yana da kyau ki yi min cikakken bayani yadda zan fahimta. Saboda idan ba haka ba, babu shakka za mu yi rashin nasara gobe a kotu.
Shekara 2 bayan rasuwar mahaifiyata, rayuwata ta shiga cikin garari. Ni ce kamfani-kamfani zuwa neman aiki. Ban dace ba sai na je kamfanin Kabir Suleiman.
Kai, Alhajin Allah wala ba ka da dama. To ai da abubuwa sun riga da sun dawo. Irin haka yanzu. To abin da za a yi shi ne, 15 miliyan ya yi mana. Kaga, to abin da za a yi, ku ba da 14 miliyan. Eh mana, miliyan 14 ya yi gaskiya. To ba damuwa. Na gode. Hello, sakatariya. Shigo da Allah. Lafiya lau. Yawa da Allah, yarinyar nan a cikin wanda suka zo neman aiki akwai wata yarinya. Ce mata ta shigo. Lafiya lau. Mu ga takardun naki. Kuma gashi takardun naki sun yi kyau sosai wallahi. Amma kuma kina ta zuwa ba a dace ba, ba a samu abin da ake so ba.
Na sha wahala sosai.
Allah sarki.
Insha Allah daga yau wahalar ki ta zo ƙarshe. Za mu ɗauke ki aiki a kamfanin. Kuma da fatan ke ma za ki ba mu haɗin kai, za ki riƙe mana amana. Kuma dokarmu a nan ita ce zuwa aiki akan lokaci kuma ba a fashi. Allah ya sa mu dace insha Allah.
Insha Allah.
Kashi zan haɗa ki da Mustapha, za su miki interview sai su gaya miki ranar da za ki fara zuwa aiki.
Na gode.
Hello Hajji Hassan. Ya aka ne? Eh.
Na gode ranka ya daɗe. Ka ‘yanta min rayuwata. Ka dawo min da walwalar da na rasa ta tun lokacin mahaifiyarta tana raye. Har ba na son tunawa wallahi. Don mun sha wahala matuƙa.
Insha Allah daga yau kin daina kuka akan baƙin cikin rayuwa.
Hakika ka min gata. Ni ba zan taɓa manta da kai ba har iya tsawon rayuwata.
Shi yasa ni ma nake so mu dinga kasancewa tare da ke a koda yaushe domin ni ma na samu dalilin farin ciki.
Ban fahimce ka ba ranka ya daɗe.
Fariza, idan kin amince, ina so zan aure ki. Ki aure ni Fariza, za ki samu daraja da martaba da ɗimbin dukiya da duk wani abin da kike son amfani da shi za ki samu a tattare da ni.
Mutane suna yin soyayya ne saboda abin da suke so, amma me yasa kake maganar kuɗi da daraja?
Ni kaina ina dalilin son ki da nake yi, Fariza. Ina son ki ne saboda kyan da kike da shi. Amma fa ki haƙuri, ko da na aure ki ba ni da isasshen lokacin da zan baki na kulawa. Saboda kullum ina tafiye-tafiye na ƙasashen duniya domin bunƙasa kasuwanci na.
Ba ni da ja akan maganarka, na amince.